Yau muna 25 ga watan tara, shida ko? 26 ga watan tara, hijiran manzon Allah 1447, daidai da sha nawa? Na baki, 15 ko?
15.
Daidai 15 ga watan uku, haihuwa Annabi Isa 2026. Muna cikin sura mai laƙabi da surar hayaƙi. Aya ta nawa za mu tashi?
Ta 30.
30 daidai ko? A mu je mal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
To malam ne ya ce sun mazakara ta'ala, sannan Allah ya ambata ma fa'ala bi bani Isra'ila, abin da ya aikata wa banu Isra'ila, ma'ana mutanen Annabi Musa kenan, ba da mahalaki Fir'auna, bayan hallakar da Fir'auna. To don mai tasliyatan, dan ma hankuri, limumini hadhihi ummati, ga mu'minan wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wala qad haqiqa najjayna bani Isra'ila, mun tserar da banu Isra'ila min al'azab al-muhin, daga azaba mai wulakantarwa, shine qatalul abana'i, kamar da muka sani ana kashe 'ya'ya maza, wasu hidamin nisa'i, ana bautar da 'ya'ya mata, ga can cikin Bakara ko. Wannan abin daga ya zo ya zama an kai iyaka.
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
To azabar min Fir'auna, ai daga Fir'auna take ko? Kila an ce badalun min Fir'auna, badali ne min al'azab, daga azaba, bi takadiri mulakun, ay min azabi Fir'auna ko min azabihi. Wakila kuma an ce halun, hali ne, min al'azab, daga azaba. Innahu, shi Fir'auna, kana ya kasance aliyan, maɗaukaki ne, ma'ana mai girman kai, min al-masrifin, yana cikin mabannata. Allah ce mai
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Allah ce wala kad haqiqa itarnahum, mun zaɓe su banu Isra'ila ba, ai banu Isra'ila, ala ilimin, muna sane, ilimi daga gare mu, da halihi, muna sanin halinsu, da muka zaɓe su alal alamin, akan ‘yan alam, ma'ana alami zamanihi, ‘yan alam ɗin zamaninsu, banda sauran wasu zamuna, ba zamanin Annabi Suleiman ba, ba zamanin Annabi Isa ba, ba zamanin gasunan dai, alam ɗin zamaninsu dai ko, to shine kan gaba. An gane ko? Ai al'uqala shine masu hankali. Ba amma Muhammad, amma Annabi Muhammad ba'adu, daga baya, to a faran shine mafifici bil qada'i minhum, yanke. Mun bayyanta shine mafificin duk wata al'umma. An yana cewa khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Allah ce wa atainahum je.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Eh, Allah ce wa atainahum, mun ba su, min al-ayati, ayoyi abin lura, ma fihi bala'u, wanda a cikin wannan ayin akwai bala'i. Ta Hausa ko muna cewa bala'i. Eh, na ashe akwai abu ayi ni'imatin, dama bala'i yana ɗaukar ni'ima, zahiratun, bayananniya, kamar ya take min falakil bahri, keta wannan kogi, walman da aka ba su man da salwa, ga can cikin Bakara, wa gairi ha, da watanta. Wannan ni'imomi ne, wa isharatin, da kuma nuni, Ila ma yasibu mu'mini hazihi al-ummati, zuwa ga abin zai samu mu'minan wannan al'umma kuma min al-kitab, daga littahi, wa na'ami, da kuma ni'ima, wa qad hasala, ya kuma samu, wala ya ba kuma zai gushe ba, ya hasala yana samuwa lahum a gare su mata masaku, matakar sun yi riko bil kitab da alqur'ani. Haka sun yi qur'ani shikenan magana ta yi ta lalace. Amma da yadda aka rinci aka ce ana shari'a ta musulunci, to ku ba ku cikin matsala insha Allah. Wanda an saki shari'a shikenan an shiga cikin wahala, sai dai a ta magana, a ta addu'a dai, addu'a dai, addu'a. Eh, haka nan ne, amma sai an koma shari'ar Allah sannan a ji sauƙi. Shi ne ke magana ci gaba samun ni'ima tana nan har sai in an saki shari'ar Allah. Wa min rahmatillahi bi ha'ula'i, yana daga rahamar Allah ga waɗannan al'ummar, an ja'ala fihim ummatan qa'imatan 'alal haqqi, ya sanya a cikin su wata al'umma mai tsayuwa akan gaskiya da'iman ko da yaushe. Summa shara'a ta'ala, summa raja'a ta'ala, sannan Allah ya juya bis yaƙi da koro magana ila bayanin halin kuffari hadhihi al'umma, zuwa ga bayanin halin kafiran wani al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqala, shine yake cewa mu je.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Allah ce inna haula lalle waɗannan kafirai ku la yaquluna, wallahi suna faɗi, in hiya, mutuwa ba wata bace, allati ba da hal hayatu, badda bayan ta sai rayuwa, ko ba haka ba? Wannan mutum ya mutu an rihe shi, to kuma akwai tashi, akwai rayuwa kuma. An fahimta ko? Eh, shi ne ke cewa bayan ta sai rayuwa. To illa mautatuna al'ula, face mutuwan mu ta farko. Wai nan daga an mutu nan an rihe mutum kabari, to an gama, ba kingin wata rayuwa da wata mutuwa. An gane ko? Ayawahu munudufun, suna mani nan ma matattu ne a wannan fasarar. Wa ma nahnu bi munshari ba mun kasance za a tada ni ba. Duk faɗa faɗe suke yi annabawa bi maba'usi ne, wai za a tada mu a hayan rayu ba da saniya, bayan wannan mutuwar ta biyu kuma a ƙara mutuwa kuma a tada mu. Suka ce wa ba gaskiya ba ne. Sai suka ce me?
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Suka ce fa a tubi aba ina, ku zo mana da iyayenmu mu gassa da rai sannan mu imani a ya mu rayu kuma, in kuntum sadiqina, ku annabawa in kun kasance gaskiya ne wai akwai tashin kiyama za a tashi, anna nub'asu, wai za a tada mu ba da mautuna bayan mutuwar mu, ai na haya wai za mu rayu. Qala ta'ala, sai Allah ya ce mu je.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Sai Allah ya ce da suke shakkun wai ba magana tashi, ahum khairun, wai su suka yi ne, am qawmi tubba, ko mutanen tubba? Za mu ji waye tubba, muna fahimta ko? Eh, wane ne tubba? Ya ce huwa nabiyyun, wani annabi ne, aw rajulun, ko wani mutum ne salihin managarci. Wa kana qaumuhu, shi tubba mutanen shi sun kasance kafiri na kafirai ne. Wanda zalika, saboda haka zammahumullahu, Allah ya zarge su, dunahu, ban da shi Allah bai zarge shi ba. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah ya ce ma adari, ban sani ba, kana tubba nabi, shin tubba annabi ne aw gairu nabiyin, koko ba annabi ba ne, wani mutumin kirki ne. Mun gane ko? Wa salama, ya je musulunta, wa amana bin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya imani da manzo Allah. Tarihin manzo Allah Na cikin littattafai da ya gabata can, ya yi imani da shi. Qabla waladatihi bi mi'ata bi tis'i mi'ata ko kamin haihuwa annabi Muhammad da shekara 900 ya yadda. Haka masu Yahudawa ai kamin zuwa annabi sun ma yadda da shi, suna alfahari, suna mai jiran shi. To shi ma na Tubba ɗin haka nan. To me dalili? Lamma uhbira a lamma ahbaratuhu al-yahud, yayin da Yahudawa suka ba shi labari shi Tubba da suka karanci annabi Muhammad cikin littafinsu. Wa huwa Tubba al-akbar, ashe Tubban guda biyu ne, babban ila ce ko kaka. To.
أخبرت اليهود بخبره على
Hasbi ma huwa, ala hasbi ma huwa, gwargwadon yanda yake fi kitabihim, cikin littafin. Labari aka bashi. Kun je shekaru da yawa a cikin littafin an karanta, sun karanta, suka ba Tubba labari wani annabi na nan yana shi tun anan misali ya miƙa wuya, ko ba haka nan ba? Yawa, kamin shekara 900 da haihuwar annabi Muhammad. Mun fahimta ko? Eh, shi ne ke cewa ala hasbi ma huwa fi kitabihim, gwargwadon yadda yake a littafinsu. Ko mairi ko yawa min ahalil Yaman, shi wannan kaman Humairi na zuba ce ko? Eh, kamar shi ba labarin daga mutanen Yaman, mutanen Yaman. Wa huwa Tubba ila akbar, shine dai Tubba babba, ashe guda biyu ne. An gane ko? Abi Karb, Abu Karɓi. An gane ko? Abu Karɓi shine dai Tubba din wa. Wa ismuhu As'ad, sunan shi dai wannan Tubba ɗin sunan shi As'ad. Wala tunsabul ansar, to gare shi ne ake danganta Ansarawa, saboda mai wala hibzihim wasiyatuhu, saboda sun kiyaye wasiyar shi an aba'ihim, daga iyayensu ana bi kamar yadda annaba ke barin wasiya. Wannan littafin nawa idan wani annabi ya zo ku bi. To saboda wannan wasiyar badiru suka yi gaugawa ilal islam, zuwa ga musulunci. Wa huwa, shi Tubba ɗin nan shine awwalu man kasal bait, shine fara yi ɗakin Ka'aba riga. Ɗakin Ka'aba, muna gane ko ba gane? Wannan Tubba ɗin shi ya fara yi ɗakin Ka'aba riga. Ana yi har yanzu ko? Har yanzu an ce wai ba a ganin sanda ake yi a yanzu, a halin yanzu, wai sai dai a waye gari kawai a gatta riga. Kun gane ko? Kamar wannan masallacin kawai sai mu waye gari mu ga an mashi riga. Wannan Tuba ɗin shi ya fara, shi ya fara. To shi ne ke cewa wallazina min qablihim, da wani na gabaninsu, min al'umami, na daga al'ummomi, a halaknahum, ma halakar da su. To ana cewa shin su waɗannan su suka yi ko mutanen Tubba? Mutanen Tubba mun halakar da su. Mun dai tarihin aka ce wai shi wane ne ne, annabi ne ko wani mutumin kirki ne? Bai ƙofarihim, saboda kafircinsu. Fal ma'ana, ma'anar wannan dai laisu aqwa minhum, su waɗannan na yanzu ba su yi waɗancan ƙarfi ba. Wa uhliku, an halakar da su. Innahum kanu mujrimina, domin su mai sun kasance mujrimai. Waɗancan mujrimai ne, mun halakar da su. Ba ku yi ƙarhin waɗancan ba, mun halakar da su. To ina ga ku? Allah ce mai
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ce ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halarci sammai ba da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, la'ibi ne don wasa. Ba don wasa ba, an halicce su gaskiya don gaskiya. Mai kalke zalika, da halittar wannan, halun hali ne, la'ibi na halin wasa.
Ai biduni qasadin, mun halicce su ba tare da wani nihi ba, ilal magaza ayyau wata manufa ba. Magaza shi ma manufa, ƙasadu nihi zuwa ga wata manufa. Allah ce
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce ma khalaqnahuma, ba halicci sama da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, illa bil haqqi, sai dan gaskiya. Ay muhiqqi ne, mana masu tabbatar da gaskiya. An gane ko? Fi zalika, a cikin wannan, liyastadillu bihi, don aka hujja da wannan halittar, ala qudratina, akan ikon mu, wa wadaniyatina, da kadaitan mu ga komi, wa gair zalika, da wani wani. Walakin na akasarhum, sai dai mafi yawan su, ay annasu, mutane, wa humul kuffaru, sune kafirai, la ya'lamuna, ba su iya sanin haka. Je mu.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Allah ce inna yawmal fasali, lalle ranar hukunci, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, ya fasalillahu fihi, Allah na hukunci a cikin wannan ranar, bainal ibadi, tsakanin bayi. To miqatun shine miqatan su, lokacin su, ajma'i na baki da shi suke jira, lil azabi, dan azaba, ad-da'imu, dawamammiya. Yace me?
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Yawma la yughni maulan an maulan, ran da wani maula bai wadatar da wani maula, wani mai jibinta al'amarin ka, duk yanda kuke a nan duniya, aka je wannan wurin kowa ta kanshi, nafsi nafsi. Ran tashin kiyama ba ka ta kowa. Yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi ko wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Kowa ta kanshi yake. Duk soyayyar mu da kai nan, amma idan muka yi soyayya don Allah, ko ba haka ba, to insha Allah sai mu amfani juna. Amma dai abin da ya shafi lahira, wai wani shine zai zo ya tsaya mani, wannan ba ta yi wa kowane ne. Bi qarabatin, wai saboda ɗan uwana ne ko babana ne ko ƙanina ne ko wana, aw sadaqatin, ko abokantaka, ko ɗaya, kowa ta kai. Ai la ya dafa wa anhu shay'an, kowane maula mai jibinta al'amarin wani ran nan bai iya kare mashi komi. Ai manzo Allah ya ce ma Fatima da shi ce tambaye ni abin da nake da shi in baki ina da shi. Ran tashin kiyama ban iya kare miki komi, in ji manzo Allah. Kowa ta kai, kowa ya aiki, aikin shi ne mai ceton shi. Ai min al'azaba, na daga azaba, wala hum yansarun, ba a taimakon su. Ay yamna'una minhu, ba a hana su daga wannan azabar. Kyakkyawan aikin su shine mai ceton su. Wa yawman badalun min yawmal fasali, eh, wannan badali ne waccan na waccan ramba yawmal la yughni, yace musaya ce ta waccan yawma din. Je mu.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Allah ce illa man rahimallahu, sai wanda Allah ya ji kanshi. To su wane ne waɗannan? Humul mu'minuna, su ne mu'minai, ko ba haka ba? Eh, in aka ce mu'mini, wanda ke yi don Allah, ya bari don Allah, ya yi don Allah, shikenan wannan insha Allah yana cikin tsira. Fa innahu yashfa'u ba'dhum li ba'd, sashi suna ceton sashi. Ina ga mun yi magana a nan ko? Eh, wani zai ceci wani, akwai ceto. Amma a wannan duniya kada kaddara cewa wani zan ceci wani, ko ka ce wani zai cece ni. Akwai ceto, wanda ma zai ceci wani bai sani ba, kai baka san wanda zaka ceta ba, sai Allah ya nuna maka ce ka ceci wani. To idan kuma ka ji ana magana ceto, ai yawanci an dan shiga cikin wani hali ne samun sai. An gane ko? An shiga za a je a wa beli, za a wa ceto. Duk da ke akwai ceto, shifatul kubra, babban ceto na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa zai ci arzikin wannan ceton. Muna ganewa ko? To sai ya ce, da izinin Allah, da izinin Allah. Mu'minai na ƙwarai. Na yi magana jiya, iyaye suna ceto, malamai suna ceto, mala'iku ma suna yi. Ceto dai hawan hawan hawa ne, har ta kai ga har ka ga mutum ba a sami ceton shi ba, Ran tashin kiyama to abu ya kamari, domin ceton hawan hawa ne, har ta kai ga cewa to shi hakan gaskiya wannan sai to kila ya mutu a kafirci, akan mushrikanci. In ba haka ba ceton nan hawa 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 hawa, wanda aka ce kowa annabawa su yi nasu, manzanni su yi nasu, iyaye su yi nasu, malamai su yi nasu, sai ya rage kawai Ubangiji, banda wancan babban ceton na shi za ki sa shafa'atul kubra ran da aka yi tsayuwa, ranar tsayuwa. To bayan duk an gama ana ta rere an ta Allah ce to sauran ni, ni ma zan yi ceto. Sai a duba ko kana cikin wuta aka same ka kana da ɗan imani ko da ya ƙwaya zarra ne, ko ƙwaya zarra wata kiyashiya ce ja. To daga nan kuma sai ya sa a nunka, a nunka, a nunka maka wannan illa da ɗan imani ɗin, sai ya cece ka, sai a shigar da kai aljanna. Muna gane ko? Eh, shi ne ke cewa innahu huwal aziz, Allah shi gagararre ne, algalibu mai rinjaye bin taqamihi wajen ramuwa ɗin shi min al-kufar daga kafirai, arrahim mai jin kai ne bil mu'minina ga mu'minai. Muje.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Allah ce inna shajarata zaqqum, itaciyar zaqqum, hiya min akhbasis sajari, duk wasu itatuwa da za a ce ɗaci ko in dai muni ne, muni rashin daɗi, to ita ce ta yi. Kuma cikin wuta itaciya ce, kuma cikin wuta take, cikin wuta, wuta take tsirowa. An gane ko? Haka ba su sajari almur, in dai ɗaci ne, in dai ɗaci ne, to duk wani ice za a ce mai ɗaci ice ta yi. Mun fahimta ko? Wani ice ne muke gana ana wani ice, muna da wani ice ne aka ce wai ka, amma dai magana na kila tatsuniya ce saboda ɗacin ta, ba san na masa kowace itaciya ce, wai ko kaza ta aka sa wajen kwancin kaza ko menene da dai sauransu. Amma dai daga cikin itatuwan mu nan masu ɗaci, icen da ake ce mashi marga, gaba haɗa kenan ko? Eh, tuwon biri, haka nan ne, tuwon biri, marga, duka su ne itatuwa ne masu mugun ɗaci. Ko magani aka baka da su to sai ka fa daure. To shi dai wannan zaƙƙum ita ce duk itatuwa masu ɗaci ita ce mafi ɗaci. Muna ganewa ko? Eh, shi ne yake cewa a ba su sajari almurru yambatu Allahu ta'ala, Allah na tsirar da ita ne fil jahim. Ta can wani ce fi asalin jahim, shine ai ya ce to yaya za a ce wai kuma wuta da take cinye itace sai a ce kuma itacen wai cikin wuta ya bullo? Su suna ganin ba su yadda ba, ko ba haka ba? Eh, to cikin jahannama Allah ya tsare da ita wannan wutar. To shine ce je mu da amal asim ko ka karanta, shine abincin masu laifi ita wannan itaciya. An gane ko? Eh, ita wannan itace ce da amul asim, abincin masu laifi, kasirul ismi, masu yawan zunubi, misali Abi Jahal, kama Abu Jahal dai, wa sahabihi da mutanen shi. Mun fahimta ko? Yace me? Kalmuhul.
كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Kalmuhul, menene muhul? Yace ai kadardi azzait, kaman dabzan mai, diddigan mai. Ai kun san diddigan mai ko? Mai idan na ƙasa, na can ƙasa.
Kamar yan an yi man kaɗe malam.
Yawwa.
Irin wannan da ake ce ma kwankwan.
Ya koma ya baƙi, ƙwanƙoni ya yi baƙi, ga ɗan duk wani tace, wani yayi yayi da menene dai na tare da shi. To haka yake, haka za su sha shi. An gane ko? Eh, shine dardi zaiti, diddig dabza ta mai, al'asawa da baƙi. Wasu na cewa kaman kwalta. Muna fahimta ko? Kaman kwalta. Ai dai mun san kwalta ko? Yawwa, to haka yake. Eh, ya ce khabar sani ka kalmuhul, ya ce labari ne na biyu. Ya gali yana tafasa Allah kare. Yana tafasa fil budun, a cikin cikukkunan yan wuta. Yanzu ko kai yanzu na a tafasa ruwa, mun yanzu na mace ta tafasa ruwa yana zaɓaɓɓaka ka kurɓa. To a'a, ashe yana cikin cikin naka ne zai tafasa. Mun fahimta ko? Yan wuta ake magana. Mai ta niyya na ne muke ta niyya ka gale haka nan ne ya gali shi ake magana, ya unse hali ne min al-muhul wa qara'a bil fawqaniyya tagali ko habar salis. In ka karanta da ta'un sai ya zama labari na uku. Shine ke cewa galil hamim, kaman dai tafasa ta ruwan zafi, alma'u ashadidul hararati, kaman tafasa ta ruwan zafi. Allah kare mu daga wuta. Eh, Allah kare mu jama'a. Wannan abin haka zai tabbata ga 'yan wuta. Musulmi na ƙwarai yana kallon abin da ke faruwa, yana kallo ciki na yana tafasa, yana rugugi kamar da in an sa tukunya, kuma ba za a mutu ba. Da za a mutu da an huta, da za a mutu da an huta. Allah zai ce me?
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Allah ce to yake cewa mala'iku ku zuhu, kama shi, ku kama shi. Ya ƙalu lizzabaniya, sai a ce ma zabaniyawa, su aikin su kenan, kuma Allah bai sa musu tausayi ba. Khuzul asim, ku kama mai laihi, fa'atuluhu, ku fizge shi. Mun gane ko? Eh, bi ƙasar ta'i wa qira'a bi lammiha fa'atu fa'ati, ay jarruhu, ku jashi bigilzatin, da kaushi ba wasa, wa shiddatin, da tsanani. An bayyanta ko? Ila sawa'il jahim, ku jashi can zuwa ga tsakiyar wutar jahim, in ji Allah yake gaya musu. Shine wasu da nari, can tsakiyar wuta. Allah kare. Summa
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Summa subbu, in ji Allah ya ce sannan ku zuba fauqa ra'sihi, saman kanshi, min azabil hamim, na daga azabar wani ruwan zahi, azabar ruwan zahi. Ku ji wani aiki, ciki da tafasa, yana tafasa, sannan kuma a zuba masu ruwan zahi a bisa kansu, sai a ce kuma ku kama shi, ku fisge shi zuwa ga tsakiyar wuta. An gane? Ay min hamimin lazi, ko na daga zahi, ruwan zahi wannan la ya faruqu hul azabu, wanda azaba ba za ta rabu da shi ba. Fa huwa ablagu, wannan shine mafi balaga mimma fi ayati, daga waccan aya da take cewa yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Ita wannan ta kai balaga, wannan ana zubawa saman kansu ruwan zafi. Wa yuqalu lahu, sai a ce mashi shi kafiri ko kafirai menene?
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Inna
إن هذا ما كنتم به تمترون.
To yanzu an gama duk abin da za a yi, ko ba haka nan ba? Ga can cikin tsakiyar wutar jahannam jahim. To me za a ce? A ce zuq, ɗanɗana, ko ai al'azaba, ka ɗanɗana azaba, ko ka ɗanɗana azaba. Innaka, lalle kai, antal aziz, ai kai zaman duniya kai ne gagararre, kana ta kirari a garin nan in ba ku ba a yi menene menene, ko dole sai da ku, ku ne gagararru, ko alkarim mai karama, kila saboda kuɗi, kila saboda ilimi, kila saboda dai wani abu, kuna homa, kuna hura hanci, me za a maka da riyawarka. Wa kana Abu Jahal, Abu Jahal ya kasance ya kulu, yana cewa ma baina jabalaiha, duk tsakanin duwatsun nan guda biyu, sassan nan tsakanin Makka da Madina, ba wani a azu wa akramu minni, ba wanda ya hina karama, ba wanda ya hina daraja. Eh, haka yake cewa, waye ya hi shi daraja a banza? Eh, yana kurari, yana kurari, duk sassan nan Waye kamata? To kaga ba a son haka, ba a son kana kira da kanka, ko ba ka ba? Eh, kaga shi da ya ce ana khairun minhu, yayi laihi, ya ce na hi shi. To yanzu ga to ina girman ka a cikin wuta, na daraja ba ta. Ai ina ne ko bi za a mika wa kana Abu Jahal ya kulu ma baina jabalaiha a'azzu wa akramu minni wa yuqalu lahum, sai a ce masu kuma wani lokacin ku ji an sa lamirin mutum ɗaya, wani lokacin duk hikimar Qur'ani ne a sa lamirin mutane da yawa jam'i, ko ba haka ba? Sai a ce masu inna haza, kaga wannan azabar da kuke ciki kuke ci, to ma kuntum bihi tamtarun, da kuna jayayya, ko ba haka ba? Zaman duniya kuna jayayya, kuna cewa duk ƙarya ne, kamar sallar duniya kamar sallar akhirati. Ai yanda ga mutum nan duniya in wuya yake ci, lahira ma waya zai ci, in daɗi yake ci, lahira ma daɗin zai ci, in ji suwa. To yanzu daga ta tabbata, ko yaya, ko akwai yanda za ka yi ka hita cikinta? Ba a hita. An gane ko? Eh, shine fihi tashkuna, kuke shakku game da wannan azabar da ake gaya muku. Wa ba da zikir ahwalul kufar, bayan ya ambaci halayen kafirai fil azabi a cikin azaba, zakara ta'ala jaza'al mu'minina, sai Allah ya kaga Allah da hikima ko? Yanzu kaga muka hirgita ko? In muka hirgita to sai a karanto mana abin da hankalin zai kwanta. Amma ba karantan kaɗai ba, mu'minan sai ka lissafa ka ji waɗannan aikin da suka yanzu za su samu jin daɗi. In ba ka ciki sai ka ƙoƙarin shigowa, sai ka zo mumini. Ina fata an gane ko? Eh, yanzu nan faƙala shine Allah ke cewa mu je mu.
إن المتقين في مقام أمين.
Yau kaga sai ka tambaya nan ka ce wasu waye muminai, a gaya maka ce to in Allah ya da mun shiga ciki, ko ba haka nan ba ne? Yau kaga da an ba mu can shikenan sai mu tsinke. To sai Allah ce innal mu'minina muttaqina, lallai masu takawa. Attaqwa hiya imtisalul awamiri wajtinabin nawahi, ko duk in aka ce ayi kayi gwargwadon hali, in aka ce ka bari ka bari gaba ɗaya, haka malamai suka ce. To kai ne taqi, kuma kai ne waliyin Allah. Kuma waliyan Allah, Allah ce ala inna awliya Allah, lalle waliyan Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna, ba sa jin tsoro, ba sa bakin cikin rabuwar su da aka cire musu rai, ba sa bakin cikin tunanin barin iyalinsu ko dukiya. Can ranar tashin kiyama, ran nan mun yi karatun a ranar a cikin kabari ma da zuwan su mala'iku suna ba su hankuri ko suna cewa muna tare da ku daga nan har aljanna. An bayyanta ko? Yawwa. To masu takawa fi maqamin, suna wani matsayi, majalisin wata majalisa, ba irin waɗancan ba, aminin amintaccen majalisa, yawani bihi al-khawf fihi al-khawf, ana amincewa ba tsoro a cikin wannan majalisa din. Yawa suna cikin ni'imar da ba ta yankewa dindindin. Fi jannatin,
في جنات وعيون.
fi jannatin, cikin wasu gonaki, lambuna. Yanzu ko a wannan duniya aka shirya wani lambun ka je ka shige wannan duniya ba, ko ba haka ba? Yanzu da abu ya lalace, ai da ana yin wannan lambuna din a cikin bayan gari can su je su yi lambuna, suna masu kuɗi, an sa kaji, an yi shuke-shuke, an mai. In ka je wata aljanna duniya ce, to ta aljanna, ta aljanna, wannan gonar ta aljanna. An bayyanta ko? Amin amin ko yu'minu fihi, na kuma bai ko eh basatin wa uyun, da idanun ruwa. Mu'mini ake magana, kun ga akasin waɗancan ko ba haka ba? Eh, da idanun ruwa, idanun ruwa na giya, na madara, salsabilu, zuma, famfuna ne. An bayyanta ko? Eh, mu je mu.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Yalbasuna, suna sanyawa min sundusin wa istabara. To menene sundusin, mai istabara? Yace ai ma raqqa min dibaj, mai shara-shara, tufafi mai shara-shara na shi dibaje, jinsin alharini ne, wa ma gaza zaminin, da kuma mai kauri. Wannan na farko mai shara-shara shara, wannan na biyu mai kauri, shine tufafin. An gane ko? Mutakabilin, yan aljanna ba su ba juna baya, suna ma Yi daura an kewaya, suna masu fuskantar juna. Mutaqabilina ashe halin hali ne, ai la yanzuru ba'dhum ila qafa ba'd, wani bai kallon ƙiya wani, haka ake zagayawa, ya fi daɗi. Muna ba ta an gane ko? Eh, wani bai kallon ƙiya wani, duk an zagaye, ga muna muna kallon junanmu a huskar junanmu. Ai menene lidauranil usrati bihim, saboda dauran gewayawan iyali, duk an kewaya, ba mai ba wani baya, ya fi daɗi. Mun fahimta ko? Allah ce kazalika.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Allah ce kazalika yuqaddaru qablahu al'amr, ma'ana al'amru kazalika, haka al'amarin yake. Wa zawwajnahum, sai muka aura masu, min at-tazawiji ne azali ko yawa, aw qarnahum ko aw qarnahum, muka hada su bi hurin da 'yan mata, ainun masu dara-daren ido. Kun san ido dara-dara daban, manya-manyan ido daban ko? Tana da ido dara-dara, ba mai tulu, ba mai kama an taka kwado ba. Idanun in ka ce idanun dara-dara, to akwai bambanci da idanun na manya-manya mai tulu-tulu, ba shi ake nufi. Idan mace ana so a kwatanta kyawunta a ce tana da ido dara-dara, kila an gane ko? Dara-daren ido, ba tulan-tulan ido ba. To in masu idanu, ai binisa'in shine idanun mata suna kira a cikinta aljanna ba, ai da labuna hidama, suna neman barorinsu, ai fiha a cikin aljannan, ai aljannata, an ya atu bi kulli fakihatin minha, su zo da duk wani abin marmari daga nan aljanna din. Barori, ka san kwana da barori ko? Ba masu ɓata rai ba, kowa na da 'yan yara mai mashi hidima, ba masu kwantata maka ba. Amini na amintattu min in ƙida'iha, wannan abincin da suka nema bai yankewa a ce wata ran ba shi, wa malarata bai cutarwa, za ka ci hankalinka kwance, bai ɓata maka ciki, ba ɗaci. Mun fahimta ko? Min kulli mukhawwifin, ba su cutarwa, duk akwai aminci daga dukkan wani abin tsoratarwa. Kaga kana kallon wani abin da ka ce ina gudun in ci ya ɓata ma ciki, ko ba haka nan ba ne? Ko a ce tsami yayi yawa, ko dai menene misali, to ba wannan abincin aljanna. Da barori za ka kira su zo maka da shi, ba su gajiyawa, za su baka ba tare da kuma suna ɓata maka rai ba. Eh, mu je mu.
لا يذوقون فيها الموت لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
To Allah ce la yazuquna fiha al-maut, ba su ɗanɗana mutuwa a ciki cikin aljanna. Eh, ai an ce yanka ta za a yi kowa ya gani, ita mutuwa ba duk an yi an gama, sai a yanke ta, shikenan mutuwa ta ƙare, ba kingin mutuwa. Dan aljanna har abada. Dan wata wanda ya mutu da mushrikanci, shi ma wuta har abada, ba mutuwa bare a huta. Ba su ɗanɗana wata mutuwa a cikin aljanna illa al-mautatal ula, sai mutuwa farko. Kun ga ai mace mace suna da yawa, raye raye ma suna da yawa. Aka ga suka suna suka rasa lokacin kana mani matacce ne, kana matacce, ko ba haka ba? Yawa. Kuma daga nan ana nan ana nan sai kuma a ce ai yau ka mutu, ko ba haka ba? Nan shikenan yanzu an mai da kai mutum ka rayu. Ana nan ana nan sai a ce mutuwa, sai kwanciyar kabari. Ana nan ana nan sai a ce tashi ko daga kabari, tsayuwar ranar tashin kiyama kenan. To daga nan waɗanda aka nufa in Allah da shi kenan, in aljanna ba kingin mutuwa har abada, in ma wuta ne wanda ya mutu kan kafirci to an dai gama, la ya mutu fiha wa la ya haya, dan wuta ko? Eh, ai allati fi dunya, irin mutuwar duniya ko ba da hayatihim, bayan rayuwarsu, fiha a cikin ta. Qala ba'ruhum, Sai wasu malamai suka ce illa bi ma'ana ba'adu, da ya ce la ya zuƙo na fi halin mauta, sai aka ce illa ma'ana ba'adal mautatal ula. Haka suka ce wannan illa ɗin ma'anarta ba'adu. Muna ganewa ko? Wa qahum, Allah ya kare su daga azabar jahim, azabar wutar jahim. Allah ce mai
فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Falalin wannan masdari ne, na yi bayanin masdari jiya ko? Mai ma'ana tafarrilan mansubin bi tafalluli muqaddaran. To falala ce min rabbika, daga Ubangijinka. Kun san dai manzo Allah ya mana bayani, aikin ka bai shigar da kai aljanna, sai dai Allah ya hada da rama. Abinda Allah ke so ya ga kayi biyayya, ya ce ka bari ka bari, ya ce ka yi kayi, to sai hada da ramar shi sai ya shigar da kai ba don aikin ka ba. Mun fahimta ko? Falalan min rabbika, wannan falala ce daga Ubangijinka. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Ai li annahu ko yawa shine khilasun anil makari, ya fita daga dukkan wani abin ki. Wa zafara bil madalibi, ya rabbanta da abin da ake nema. Duk ƙarshen abin nema, duk ƙarshen abin nema, to a ce an samu aljanna, shikenan iyaka ta kenan ko? Duk wani abin za a ce a nema, to na ƙarshe dai aljanna. Ko me za a baka babu kama aljanna. Muna fahimta? Sun makatama ta'ala a sura, sannan Allah ya cika suran nan bai ma tamala da abin da ta kunsa ala durusi surata, akan darsan ita dai sura din. Min al'azabi, ai mun ji magana azaba ko a ciki. Allazi la ya'ti, wanda azaba ba za ta zo ba illa ba'dal inzari, sai an yi gargaɗi. Haka nan kawai Allah bai azabtar da mutane sai ya gargade su, bai azabtarwa sai ya gargade. Liman lam yu'min, ga wanda bai imani ba. An gane ko? Wai za ja, idan kuma azabar ta zo fa, fala yanfa'u imani, imani fa a banza, sai da azabar ta zo kuma kace zaka imani, an riga an wuce wurin ba da hu bayan shi. Faqala, shine Allah ke cewa
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Ba in
فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ce fa inna ma kadai yassarnahu, mun sawwake shi, shi Qur'ani kenan ko? Sahalna al-Qur'ana, mun sawwake al-Qur'ani, ay al-inzar bihi, gargaɗi da shi, bilisanika, da harshenka. An gane ko? Biliggataka, da harshenka, litafhamahu al-arab, duk larabawa su fahimce shi, domin harshen su ne, ko ba haka ba? Eh, yasa duk ma kada aka jayayya sai aka sanyo Qur'ani da harshen larabci. Wa yakunu nasu, mutane su kasance taba'an lahum, ya zama suna bi ne kawai. Wala allahum yatazakkarun, ko za su wasu ayata yanzu za su wasu, fa yu'minuna, sai imani. Walakin nan sai dai su la yu'minuna, duk da haka nan ba su yin imani. Fartaqi, saurara, in tazara halaku, ka saurari halakansu, innahum murtaqibun, su masu sauraro ne, halakaka, suna sauraron halakaka, irin abin na maki, ka dai mutu mu huta, ko ba haka? Eh, wal ayatu muhkama, ita aya tana nan kyautatacciya, mustamirratul hukuma, hukuncin tana nan ya ci gaba, bayanan da a tsakanin masu da'awa ila alkhairi, zuwa ga aikin alheri, wa ibadatullahi, da masu bautar Allah, wa bainal kufar, tsakanin kafirai, wal fasaqatu, da kuma fasikai. Fahum, su fasikai, da'iman, ko da yaushe, yartaqibuna lil mu'minina, suna sauraron mugun abu ga mu'minai, ko ba haka nan ba? Kowane lokaci abokin gabanka shi na sauraron mai zai same ka, aw duk da ashar, ko suna sauraron mugun abu, sharri ga masu da'awa. Illa bi hizbin min Allah al-ali al-karim, sai hu da kiyayar Allah wanda yake maɗaukaki kuma mai karama. To sura ta zo ƙarshe. Abinda muka karanta a cikin ta daidai, Allah ka ba mu ladan shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Mun samu kuskure, Allah ka gafarta mana. Sai sura mai suna Suratul Jasiya.
Jasiya gurfana ko rusunnawa ko durƙusawa za a ce, ka je sa guyawu ƙasa ko shine jassa. Ya ce me? An karanta?
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Tusamma suratul shari'a, ana ce mata surar shari'a. Wa ayatuha, ayanta sittu aw saba wa salasuna, a 36 ko da bakwai. Wa mawri'i har ra'isi, babban abin da ke karanta bayanin annal hukuma, cewa hukunci bi shari'atin da shari'ar Allah wajibun, dole ne. In kun ki bin shari'ar Allah ku sha wuya, kamar yadda ake sha yanzu. Ko ba haka ba ne jama'a? Saban Allah da kin bin shari'a, aka karrama aka girmama constitution fiye da Qur'ani, to dole ku a sha wuya, dole a sha wuya. Ga sabo, ga kin bin shari'ar Allah, to dole a sha wuya. Saboda haka bin hukuncin Allah to ya ce wajibi ne. Wattiba'u ma adaha, bin abin da duk ba shari'a ba lalin bata ne. Wattiba'u da gairillah, kuma shin abin na al'adu ne ko na wace ciya ce, kuma bin wani Allah ne. In ko aka ce wani Allah ake bi, ga arha, bin Allah arha, bin wani Allah tsada, wallahi tsada. Yanzu ko ɗan magungunan da ake nema yawanci ga addu'o'i da zaka riƙe ka kirkewa, ba sai ka ba da ko ɗari ba, kana iya tashi daga nan ka je Nijar neman magani, gashi nan ka bar shi gida, ko ba haka ba? Ka bar shi gida. Saboda ka duk abin da yake na al'ada ne to za ka same shi da tsada. Mu kwatanta karatu, ana karatu amma masu irin karatun nan na abin, inda za a sa kokuwa a sa karatu can, to wanda zai rinjaya can kokuwa can wajen can karatu, na za a yi zuwa wani kokuwa za a je ana dukan ku da koran hoge da bulala da menene, amma can za ku nan wajen karatun nan ko sai ka iska zai dan can ɗaya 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 ɗaya. Ga ƙwallo ma yanzu za ka ji kawai a raba dare ana ta ƙwallo, ana ihu, ana kururuwa. Eh, to saboda haka bin wani Allah akwai tsada, bin Allah akwai arha. Eh, shine yake cewa menene muke? Bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah ne mafi sanin manufashi da wannan harufa guda biyu. Tanzilul kitab, saukan littafin alqur'ani, ya ce mubtada ne, to min Allah, daga Allah ne, shine habar. Al-aziz, Allah da ke gagarare, fi mulki, ga mulkin shi, alhakim, mai hikima, ya sani duk abin da yayi akwai hikima ciki. Kana ka ce wani abu kana renawa, ko wani mutum ka ga ya gashi na wani iri, kai dai ka sani, kan ka ce wani abu ka zo kana rena wannan halitta din. An gane ko? Allah shi ya san hikimar shi ga wannan abin da yayi ko mene. Ya ce me?
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Allah ce inna fis samawati wal ardi, lalle a cikin samai da ƙasai, ai fi kalqihi ma, ga halittar su, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi abin lura, dalatin masu nuni ala hikimatihi, ga hukuncin Allah ta'ala, fi mulki, a cikin mulkin shi, ga suwa? Amman lil mu'minina, ga mu'minai.